Muna kan babun kana wa akhawatuha.
An fara ai.
Kana wa akhawatuha, ma'anar kana da take bayarwa ita ce jagora a cikin lamura. Wa akhawatuha da ƴan uwanta a ma'ana. Duk inda makasudin karatun yake shine akwai kana, akwai sara, sara kuma mai sadi, akwai laisa, akwai asbaha, na biyo layin gefe fa in an biyo ni. Akwai amsa, akwai adha, akwai zalla, akwai bata, haka yake ko? Akwai kuma Shine ƙarshe.
Shine ƙarshe.
To wannan kalmomin makasudin da yake so ya nuna mana duk inda suka zo a larabci, larabcin nan na ƙur'ani ne ko ba na ƙur'ani ba, kakaf ɗinsu abin da zai biyo bayan su ba ka samun aiki. Ko ka ga fi'ili mudari'i, ko ka ga fi'ili amri, ko ka ga fi'ili madi. A ce dai mun ga kana wata aya ɗaya dai ga Alaramma ta zo da fi'ili mudari'i bayan ta, wacce ce? Guda ɗaya tal. Malam kake fama da yara dan ka habu leƙa akwai. Kana mu samu aiki ya zo bayan ta, aikin nan ko na cewa a yi, ko na cewa an yi, ko na cewa ana yi. Wa kana.
Wawun din akwai wa baya malam.
Mara wawu.
Ai ba mubtada bace.
Malam Aisha.
Na biyu.
Kanan zalla ake so.
To kaga in ta zo a mubtada za ga suna zai bi. Misali, wa kana rabbuka qadira, rabbuka ba fi'ili ba ne. Wa kana Allahu azizan, Allahu ba fi'ili ba ne. Kana nasu ummatan, annasu ba fi'ili ba ne.
Suna ne.
Suna ne. Sai ce al'amsilatu, ga misalai. Idan na ce azzihamu shadidun, cunkoson nan mai tsanani ne. Kaga azzihamu rufu'a, shadidan ma shadidun ma rufu'a, saboda dalili guda ɗaya. Da zan ce kana zihamu, to Shadidun ɗin nan ko ba zan masa rufu'a ba.
Zai zama shadidun.
In muka duba Qur'ani, wa kana Allahu, ba za ka ga azizun ba.
Ne wa kana Allahu azizan.
Azizan. Amma da ba kanan, Allahu azizu zai zama. Sai ce kana zihamu.
Kamar irin su wallahu, kaga azizu.
Azizu zai yi. Wallahu azizun Hakim ko zun tiqam.
Wallahu azizu.
Kaga da kanan bata shigo ciki ba kenan. Shikenan ma wancan misalin ƙara.
Da ya zama kanan lahu sai ya zama azizan.
Dole ya zama azizan. To da wa kana Allahu da Allahu da azizan din muna so mu gane, tunda mun ce Allahu ba aiki ba ne, azizan din kuma fa shi ma ba aikin ba ne kenan. To haka yake, idan nace kana zihamu shadidan, to zai zama tunda na sa kana shadidan ɗin nan fataha zan mai. Amma idan babu shi fa, da ya ce albaitu nazifun, ɗakin nan mai tsafta ne. Kana albaitu, ɗakin ya zamanto nazifan mai tsafta, za mu yi masa fataha.
Wato dalilin kana.
Dalilin kana. Kuma da wannan baitin, da wannan mai rufu'a, da wannan mai fatahar, to abin da fa zai biyo baya wannan mai fatahar shine labarin da kalmar za ta baka ma'ana. Me misali mu cire shi, wa kana Allahu azizan, to kama fassara azizan din, sai mu fassara wa kana Allahu iyanan din kawai.
Allah ya kasance.
To Allah ya kasance me?
Ba bayani.
Ba khabar.
To ita ke cika ma'anar a samu bayani. Sai na ce a saubu kasirun, rigar nan gajera ce. Share saubu kasiran, rigar ta zamanto gajera. Share mai sadi. Ashe abin da zai biyo bayan ta suna da suna. Na ɗaya shine wanda kanan ta mayar rufu'a, na biyu ta bayar da shi fata labarin da yake baka, kuma siffa ce ta mai rufu'a ɗin. Ya ce albardu ƙarisun, sanyin nan mai ratsa jiki ne. Sai na ce share albardu ƙarisan, na biyun zai zama fata. Sai na ce alkhadimu ƙauyun, yaron nan mai ɗan aikin gidan nan ko ɗan aikin gidan nan ƙauyun mai ƙarfi ne. Sai na ce laisal khadimu, mai aikin gidan nan bai zamanto ƙauyen mai ƙarfi ba. Mun samu uku da kana da sara da laisa. Yana shi ai zai mana bayani da kansa ma a gaba. Ita laisa ma ta bambanta da dukkanin sauransu su kuma wajen ma'ana. Al'amilu nashidun, ma'aikacin nan mai kuzari ne, laisal amilu nashidan. Sai na ce ina so da larabci in ce kai mutumin ba malami ba ne, Laisal insanu aliman, amma da na ce laisal insanu alimun, barka ta rushe.
Larabci ya lalace.
Ya lalace.
Dole ya dai fata.
Zai fata laisal insanu aliman, mutum fa ba malami ba ne. Laisa sabiyu aqilan, yaron fa ba mai hankali ba ne. Laisatil mar'atu alima, dole fataha zan yi. Annamu maridun, zari ko haɗama ai cuta ne. Azbahan nahamu, zarin ya zamanto, kalmar azbaha ba waye gari ba ne. Misali a Qur'ani, fa asbaha fuadu ummi Musa fariga. To fa asbaha da safe ne haka ya faru? Fa asbahu fi diyarihim jasimina. To wannan kalmar asbaha din Laraba suna amfani da ita ba suna nufin hakikanin a wasu kalmomin sai da safe abin ya faru ba. Ko ba haushe ma yana da haka. Kawai sai na waye gari na ga na yi kuɗi.
Ƙwarai kuwa.
Da sassafe ne?
Ba jiya da safe ba ne.
A wani lokaci ne daban zaton haka.
Kawai ya ga ya samu.
A lokacin da ban zaton haka. To kalmar asbaha ma'anarta in ta zo yanzu fa asbaha fu'adu, kaga idan muka tambaya yanzu cikin sauƙi za a ba da amsa, ai fu'adu fi'ili ne ko? To wani irin fi'ilin? Yi.
Kai ka ce yi.
Kai ka ce yi ai.
Babu ne.
Eh?
Aiki ne.
Aiki ne. Yawo, to wani irin aikin, malam?
Eh?
Yi, wani irin aikin? Akwai wanda an yi, akwai wanda ake, akwai wanda za a yi.
Wanda ake cikin yi.
To kaji murari'i. Fu'adu murari'i. To karatun nan bai gano ba.
Ba.
Eh. Ai saboda ya ta shigo dole ya zama murari'i ko?
Ya sa ta a ƙarshen abin.
Kaga wannan kalmomi duk ba a ma gane me nake faɗa ba, ko kuma kai baka gane ba. Su ba su zuwa aiki, na ce ba zuwa bayan su. Suna ne ke zuwa bayan su. Fa azba fu'adu, ba zuciya ba ce fu'adu?
Zuciya ce.
Kaga ta zama fi'ili ma bi kenan ko?
Ali ba da a mutum ba na ɗauke shi wallahi.
Oh, sunan mutum ne fu'adin?
Shine ya zama murari sunan ke.
To wannan in kaga asbaha, abin da zai biyo baya larabcin Qur'ani ya to suna ne, ko baka san fasara fu'adu ba, sunan wani abu ne, tsaya ka nemi sunansa kawai. Kar ka ba mu aiki a gurin. Sai ce me na biyar, mun yi ɗaya, biyu, uku, huɗu, na biyar amsa kenan. Al'amilu mut'abun, ma'aikacin mai wahala ne, mawahalci ne. Sai ya ce amsal amilu, ma'aikacin ya wuni a matsayin mut'aban, saboda kenan ashe amsa ita ma tana zuwa abin da zai biyo bayanta in ya zama marfu'un Suna ne.
Suna.
Sai na ce azharu zabilun, furannin nan masu koɗewa ne. Sai na ce amsar zaharu, an yi ni a matsayin furannin zabilan, suna masu zubowa su ko masu koɗewa. Algamamu kasifin, hadarin nan fa mai duhu ne. Arha shi ma haka ma'anoninsa, da zaran ka gan shi zai ce abahal gamamu, to an wayi gari. Da asbaha da abaha duk ma'ana ɗaya ake ba su a fassara, amma asaliya kalmar hantsi ne, tsagwaron asalin kalmar. Kasifan ya zamanto mai duhu. Ashari'u muzdahimun, nace layin nan ko titin nan mai cunkoso ne. Abu hashari'u, an wayi gari titin ya zamanto muzhaman, mai cunkoso. Kaga da kalmomin nan na kana har zuwa nan suna nuna mana cewa ashe babu suna da ke zuwa bayansa irin wannan usulubin. Na ƙarshe ƙarshe, almaɗaru gazirun, ruwan nan mai kwarara ne. Zallal maɗaru, zalla wajahuhu Muswaddan.
Muswaddan.
Ina ganin gurin ne kaɗai zo a fi'ili ko? Zalla wajuhuhu muswaddan. Eh?
Har ma kai shiru.
A ai ba zai faɗi ba.
To kaga nan kana koma Qur'ani sai baka amsa, saboda Qur'ani gyararren larabci ne na ƙarshe. Kaga wajahu, kaga shi suna ne, kuma abin da ya biyo bayan zallan nan kaga rufu'a ne, wajahu muswaddatan. Da kayi satu kace zalla wajahu muswaddatun, to ba labari, dole shi wancan muswaddatan zai zama wajahu, ba zai zama zalla wajahu ba. Shi ma suna ke biyo baya, shi yasa ce zallal matsaru, an yi ne ruwan dai gaziran yana mai kwarara. Sai ya ce algubaru sa'irun, ƙuran nan dai mai zubowa ce, zallal gubaru sa'iran, saboda ya shigo zalla.
Sai ya ce almisbahu muttaqidun, fitilan nan fa kunnanniya ce. Sai na ce batal misbahu, kalmar bata kenan. An batal misbahu, fitilar ta kwana muttaqidan kunnanniya, saboda bata duk yadda kana take bayarwa haka take bayarwa. Almaridu muta'allimun ne, mara lafiyar mai jin raɗaɗi ne. Batal maridu, mara lafiyar ya wuni muta'alliman yana jin raɗaɗi, ya kwana kai masalan ya kwana. To ya ce Albasu bincike kullu misalin, kowane misali fil qism al awwal, a misali na farko, ya ta'allafu min mubtada'in, ya kunso tushen zance, kaga babu adafi kenan ake magana. Wa kana ya'muru ahluhu, da cewa kana, to sai kuma samu labarin daban. Sai ce wa khabarin, tare da labari, wa huma marfu'ani. In ka lura in babu kana da ɗayan ƴan uwanta marfu'ani, kalmomin za su zama masu rufu'i guda biyu. Kama alimta, kamar na farko, azzihamu shadidun, kama alimta, kamar yadda ka sani.
Kamar na farkon kenan.
Amma wa idza nazarta, in ka sake bincikawa, ilal qism sani, zuwa kashi na biyu, ra'aital amsilata ainaha, zaka ga misalan a karan kan misalan, ba'da an da kala, bayan shigar da ala kulli minha ahadul af'ali, bayan shigar da ɗayan ayyukan nan akan kowace daga ciki, kana da sara da laisa da asbaha da amsa da abaha da zalla da bata. Wannan fa sai ka sa kwakwa a Qur'ani ka riƙa kula daki daki. Wai za ta ammalta, in kai la'akari da awakir al-asma'i, ƙarshen suna, fi hadar kisma, wannan kashin, wajattal ismal awwal, zaka samu suna na farko marfu'an mai rufu'a fi kulli amsilatin, a kowane misali. Misali wa kana Allahu, Allahu marfu'un kenan, ismul jalala marfu'un bi dhammatin zahira, azizan ya zama sifatu kabarun. Wal ismu sani, suna nabi, mansuba mai fata fi jami'iha, a dukkanin taron. Wa ma hadasa hadha tagayyur, ba wani abu da ya haifar da wannan canji illa min dukulil af'al, face shigar da wannan ayyuka almutaqaddima da suka gabata. To waɗannan ayyuka yake nufi? Kaga kana da sara da asba duk su aiki ne, amma abin da zai biyo bayan su fa ba aikin ba ne, ya zama suna ne.
Ya zama suna ne.
Fa hazihi al af'alu, waɗannan ayyukan, idan a wannan yanayi ta dukulu alal mubtada, suna shigo akan tushen sabuwar magana, wal kabar, tare da labari. Fatar fa'ul awwal, za ta yi wa na farkon rufu'a, wa yi sama. Da haka ba ake iya magana da larabci. Idan na ce mutumin ya zama mai kuɗi, sai na ce kanar rajulu ganiyun, to an san harka ta rushe.
Sai dai ya zama ganiyan.
Kanar rajulu ganiyan. Amma in ban sa kana ba sai in ce ar-rajulu ganiyun, mutumin fa mai kuɗi ne. Ar-rajulu ganiyun.
Kawai a shiga cikin.
Ar-rajulu alimun, kana ar-rajulu aliman. Al-mar'atu ganiyatun, kanatil mar'atu ganiyatan. In dai na sa kana ko na sa azbaha ko na sa ɗayan waɗannan abubuwan uku. Tace fa hadhihi al-af'al, waɗannan ayyuka, idan a wannan yanayi tadkhulu ala al-mubtada wal kabar fa tarfa'u al-awwal wa yusamma ismaha. Tana yi wa na farko rufa, a kira ta ismu kana. Ko da jaraba za a yi makarantar gwamnati, za a ce ma ma'ana ismu kana, sai a ƙyale ka. Wa ma ma'ana kabaruha, sai ka amsa. Yanzu da zan tambaya menene ma'anar ismu kana?
Kana aiki ne.
To.
Ismu kuma suna ne.
To ismu meye ma'anarsa? Wani irin wasali yake zuwa da shi?
Fata.
To ka ji fa.
Sai kaji.
Fataha da rufu'a, sai ai kaci cika cici. Wai samma kabaraha, mai fataha a kira shi labari, ismu kana ya zama marfu'un, shine mai rufu'a. Wa ya amalul mudari, murari'i yakan yi aiki, wal amr da umarni, min hadhihi af'al amalaha, daga cikin wannan ayyuka irin aikin ta. To me yake nufi? Ai mukan samu kana, wani irin fi'ili ne?
Madi.
Yakunu.
Mudari'i.
Kun.
Amri.
Fi'ili amri. Sara yasiru sir mai sadi. Asbaha yusabbihu sabbihi ko sabba. Ashe yana zuwa a ainihin kalmar kanan da ‘yan uwanta, su akan cancanza su. Gaira anna laisa, sai dai banda laisa, duk larabcin da Allah ya halitta laisa ba ta zuwa fi'ili madi, ba ta zuwa fi'ili murari'i. La yati minha mudari'un wala amrun. In dai kana so ka juwa laisa ta zama murari'i, to ka wahala. Wai za ta dabbarta in kai da akari da ma'ani hadhihi al-af'al, ma'anonin wannan ayyuka, fi amsalati, a hakikanin misalansu, wajatta zaka samu anna kana, lallai kana ma'anarta. Yanzu zai shiga fassarar ma'anonin kuma. Su ma ya za mu fassara su? Kana tufidu ittisafal mubtada, Tana fa'idantar da siffanta maka tushen magana bil kabar tare da labarinta fi zamanin mazi a lokacin da ya wuce. Wa kana rabbuka qadira, dama can Ubangijinka shine mai iko. Kaga fi'ili mazi kenan. Sarafa mai sadi tadullu ta ne maka kwatance ala tahawulil mubtada akan canza tushen zance min halin daga wani yanayi ila halin zuwa wani yanayi. Idan na ce saral insanu aliman, mutumin ya zama malam, kafin wannan lokacin fa ba malam ba ne.
Jahili ne.
To haka Qur'ani in yi amfani da sara, misali a cikin suratul Nisa'i, wala misiru ala ma fa'alu.
Hum ya
Kaga ba sun ba ne a wurin.
Sadi ne.
Sadi ne a wurin. Sai ya ce ina gurin tufidu kana
Ila halin.
Nesa.
Sara da mun yi sara ko tufidu ala yawa sai laisa. Yace idan ka lura da laisa tufidu nafaya, ita tana fa'idantar da kore abu kwata-kwata. Laisa libirru.
An tuwallu.
Watan kira kuma ya ce laisa libirra in ya zama kana maqsur. Laisa libirru an tuwallu wujuhakum, juyar da fuskokinku wajen gabas ba shi kadai ba ne addini. Kaga ya kore kenan. Amma azbaha, amma kalmar azbaha da amsa da abha da zalla da bata duk an dunkule su tufidu tauqitan iltisafil mubtada, suna fa'idantar da tantance siffa ta tushen zance tare da labari bisubahi da kamo sunan asuba, wal masai ko kamo sunan yammaci, wal duha ko kamo sunan hantsi, wal nahari ko kamo sunan yini, wal laili ko kamo sunan dare, ala tartibi bisa jeri, amma ba daren ake nufi ko hantsin ko safiyar ba. Ƙa'idatu samina ashara, ƙa'ida ta 18, ai an kusa gamawa.
Saboda aikin mu mai yawa ne yau.
Tadkhulu kana yana tunatar da mu kalmar kana tana shigowa ne alal mubtada kan tushen zance wal kabari tare. Kaga wannan wawun din daidai yake da ma'a a larabci. Aqimu salata wa atu zakata, ku riƙa tabbatar da sallah tare da nan sai suka ɗebi ma'adin suka kai shi shekara guda kuma. Fatarfa'ul awwal tana yi wa na farko rufu'a wa yusamma isma, sai a kira shi sunan kana. Watan sabu sani, na biyun da ya zo baya kuma tana yi masa fata wa yusamma kabara, shi ake kira labarin. Ƙa'ida ta safiya ashara 19, mislu kana, misalin ma'anar kana fi ma taqaddama cikin abin da ya gabata, wa sara wa laysa wa asbaha wa amsa wa abha wa zalla wa bata. Wa tusamma hadhihi al-af'al, ana ambatan waɗannan ayyuka a kawatu kana, ƴan uwan kana a ma'ana, suna ke biyo bayan su. Ƙa'ida ta 20, li kulli fi'ilin, ga kowane aiki, min hadhihi al-af'al, daga cikin wannan ayyuka, mudari'un, sukan zama murari'i, wa amrun, da umarni, ya amalani, kuma su yi aiki. Ma'ana idan na ce ya kunu din, to in sunan ya biyo baya shi ma rufu'a zai yi. Idan na ce kun din, in sunan ya biyo baya shi ma rufu'a zai yi. Amalan ma bi, kama aiki na fi'ili ma bi, illa laisa, ya ce banda fa laisa, kada kwarewa da larabci ya sa ka ce laisa ta zuwa murari'i ko amri. Bala ya ti min ha mudari'u, murari'i bai zuwa kan laisa wala amrun ko umarni.
Ita laisa korewa kawai take.
Korewa take baya da.